Ƙungiyar ECOWAS ta gudanar da taronta na musamman a babban birnin tarayyar Najeriya, wato Abuja. Karo na 93 ne dai taron da aka gudanar a ranar yau Lahadi. Taron da ya samu halartar wasu daga cikin shugabannin ƙungiyoyi mabambanta. Haka zalika, shugabannai da dama sun samu halartar taron, musamman ma shugabannin da suke cikin ƙungiyar ta ECOWAS. An tattauna muhimman batutuwa a cikin taron, wanda su ne za mu bayani kaɗan daga cikin abin da aka tattauna a wannan taron. Abin da ya rudar ma da al'umma kai shine yadda aka ga shugabannin ƙasashen na ECOWAS sun ware kujerori na zama na ƙasashen AES a lokacin da ake gudanar da taron. Inda shine abin da ya ɗore ma mutane kai, shin wai har yanzu ko suna tantamar fita daga cikin ƙungiyar nan da shugabannin AES suka yi, ko kuma dai sun yi ne kawai don su ba duniya mamaki, ko kuma dai kawai suna wasan barkwanci ne kamar yadda suka saba ma 'yan ƙasashen su wasan kwaikwayo? Wannan ita ce tambayar da mutane suka yi ta yi kansu, kuma kuma masu kallon mu na san kun yi kanku wannan tambayar. Kawai dai sun yi haka ne domin su nuna cewa har yanzu ƙasashen AES mambobi ne a cikin ƙungiyar ECOWAS. Wannan shine kawai dalili. To idan muka dawo batunmu, an tamno batu mafi muhimmanci wanda shine za a iya cewa makasudin dalilin wannan taron, wato ficewar ƙasashen AES daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS. Inda suka ce sun tura shugabannin ƙasar Togo da kuma ƙasar Senegal akan su lallashe shugabannin ƙasashen na AES daga fita daga cikin ƙungiyar, haka zalika su tabbatar da an samu maslaha ta fannin diplomasiya tsakanin ƙasashen. Inda kuma suka ce an tura wannan wakilai ne domin su tabbatar da ƙasashen sun dawo cikin ƙungiyar ta ECOWAS domin a ci gaba da tafiya, kamar yadda suka bayyana a taron da aka gudanar a yau. Kamar da yadda kuka sani, a shekarar da ta gabata ƙungiyar ta AES ta fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS, inda ta tura ƙudurinta na fita, sai dai a bisa doka da kundi da kuma kundin ƙungiyar na ECOWAS, sai an jira taro na shekara-shekara wanda ake yi a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar. Hakan ya sanya ƙasashen na AES suka jinkirta fita duk da sun tura ƙudurinsu na fita daga cikin ƙungiyar. To amma a yau shine taro na ƙarshe wanda ake yi wanda za a diba fitar ƙasashen, wanda a ranar yau dai taron ya gudana a babban birnin ƙasar tarayyar Najeriya, wato Abuja, inda shugabannai da dama suka ziyarci taron. Baya da haka, ministoci da kuma wasu daga cikin makarrabai na ƙasashe daban-daban sun ziyarci taron. Manya-manya daga cikin mahalarta taron sun yi bayanai mai muhimmanci a taron da aka gudanar a ranar yau kin Lahadi. Abu dai mai muhimmanci wanda aka fi tattaunawa a taron shine bunƙasar ƙungiyar ta ECOWAS. Baya da haka, abu na biyu mafi muhimmanci shine batun ƙasashen AES, Niger, Mali da kuma Burkina Faso, akan yadda za a shayo kan al'amarin. Shugabanni da dama da kuma mambobi na ƙungiyar sun ba da shawarwarinsu daban-daban a lokacin da ake gudanar da taron, sai dai duk abin da suka yi a lokacin za a iya cewa kaddara ta riga ya fata, wato ƙasashen na AES sun nace kan cewa babu su babu ƙungiyar ECOWAS, duk da yadda ake lallashin su da kuma tausar ƙirji da ake ma shugabannin ƙasashen. Sai dai shugabannin sun rimtse ido sun ce wannan ba da kai su, wato barna gabas take. Babu wani abu wanda za a yi, domin tuntuni aka fahimci ƙungiyar nan ta ECOWAS wasu daga cikin Turawa ne suke da ikon sarrafa ta, tunda ƙasashen suka yi yunƙurin kai ma ƙasar Nijar a hari a lokacin da ta yi juyin mulki. Hakan ya sanya suka fahimci cewa ƙungiyar ba ta da ra'ayi na ƙashin kanta, wasu daga cikin ƙasashen Turawa ne suke sarrafa ta, su kuma ƙudurorin ƙasashen mambobin da suke cikinta an mayar da su kamar abin banza, wato an ɗauke su kamar tsohuwar sakaina, babu wani batu na ko in kula da ake yi ma ƙasashen, musamman ma lokacin da ƙasa ta fuskanci wani yanayi, inda maimakon a lallashe ta ko kuma a taimake ta ta fita daga cikin mawuyacin halin da take ciki, sai dai a yi amfani da damar da aka samu na raunin da ƙasa ta samu, wato a wannan lokacin da ƙasa take buƙatar taimako, sai dai kuma a yi ƙoƙarin ƙara tumfike ta. Wannan dai taro, kamar da kuka sani, na ƙasashe ne na ƙungiyar ECOWAS, wato ƙungiya ce ta raya tattalin ƙasashen Afirka, wanda wasu daga cikin shugabannin kamar yadda kuke gani sun halarci taron. Amma kafin haka, ƙasashen AES da Mali da Burkina Faso sun fitar da wata muhimmiyar sanarwa a ranar jiya. Wasu daga cikin sanarwoyin ma a ranar yau Lahadi ne ta fita, inda kamar gwamnatin Nijar, wato Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, a yau ta fitar da sanarwa ta musamman akan tabbatar da fitar ta baya da aka fitar a wasiƙa a ranar jiya Asabar. A yau ma minista na cikin ƙungiyar ta AES kuma Memba daga cikin ƙungiyar CNSP wadda take mulki a ƙasar Jamhuriyar Nijar ya fitar da saƙo na musamman, wanda saƙo ne mai muhimmanci musamman ma ga su shugabannin na ECOWAS, kuma saƙo ne mai ɗauke da kalmomi na farin ciki ga al'ummar ƙasashen ECOWAS, inda ya ce fita daga cikin ƙasashen AES ba wata matsala ba ce akan al'ummomin da suke cikin ƙungiyar ECOWAS, wato CEDEAO. Wannan fita dai ta tabbata a hukumance kamar yadda ƙasashen suka ƙudurci aniyar fita daga cikin ƙungiyar. Babu wani abin da zai mayar da su cikin ƙungiyar, wato wanda ya nisa baya jinkira, fita daga cikin ƙungiyar ya tabbata. Sai kuma batu na biyu a ɓangaren da ya yi bayani akan cewa babu wani abu wanda zai shafi shige da fice da mu'amala da take tsakanin ƙasashen mabambantan ƙungiyoyi, wato al'ummar ƙasashen AES da kuma al'ummar ƙasashen ECOWAS, inda ya ce ƙasashen za su ci gaba da shige da fice da zirga-zirga ba tare da mallakar biza ba, wato takarda wadda take baka izinin shiga wata ƙasa. Al'ummomin ƙasashen za su ci gaba da kasuwanci da mu'amala akan dokoki wanda ba su keta dokar ƙasa da ƙasa ba, wato za a ci gaba da yin mu'amala na siye da sayarwa da kuma shige da fice kamar yadda aka saba. Babu wani abin da zai sauya a ita dai ɓangaren ta ƙungiyar ta AES. Wannan shine abu na farin ciki wanda ƙasashen na ECOWAS ba su yi ɗauki makamancin shi ba. Sai dai su kuma ƙasashen AES duka sun ce babu wani abin da yake tsakanin su da al'ummomin da suke cikin ƙasashe, wato talakawa fararen hula. Adawa da kuma cece kuce yana tsakanin shugabanni ne wanda su ne suke aiki da wasu dokoki wanda ba na ƙashin kansu ba ne ba, wasu dokoki ne wanda suka samo isli daga Turawan Yamma, wanda su ne suke da damar sarrafawa da kuma kafawa da sanyawa da fiddawa a cikin ƙungiyar. Hakan ne ya sanya suke adawa da dukkanin wannan dokokin. Kamar da yadda muka yi muku alkawari a ranar jiya a wani bidiyon mu, idan ba ku mance ba, mun ce za mu kawo muku dalilin da ya sanya ba a san fita daga cikin ƙungiyar na AES, wato ƙasashen ECOWAS ba su san ƙungiyoyin AES, ƙasashen AES su fita daga cikin ƙungiyar ta ECOWAS ba. To bisa wani ɗan gajeren bincike da muka yi, mun gano muku cikakken dalili da kuma abin da ya sanya ake shige da fice akan ba a so wannan ƙasashen su fita daga cikin ƙungiyar a halin yanzu, wanda shine za mu muku bayani yanzu. Dalilin da ya sanya ba a san ƙasashen AES su fita daga cikin ƙungiyar ECOWAS dalilai guda biyu ne masu ƙarfi. Na farko dai dalili shine ƙasashen Turawan yankin Yamma su ne suke da ikon sarrafa ƙungiyar ECOWAS, wanda ana amfani da wannan ƙungiyar ne domin ba da umarni akan abubuwan da ake so ƙasashen su yi ba tare da shugabannin sun ce uffan ba. Ƙaramin misali shine yanda ƙasar Jamhuriyar Nijar ta fuskanci matsala ta takunkumi, dalili kuma kawai shine saboda ta yi juyin mulki, wanda ƙasar America da kuma ƙasar Faransu ne suka ba da umarni akan a dankara ma ƙasar Nijar wannan takunkumi. Wanda takunkumi an yi shi ne domin a karya tattalin arzikin ƙasar Nijar ta faɗa cikin zillimi. Al'ummomin ƙasar na Nijar su yi bore ga shugabannin da suke mulki a ƙasar, wato su ce ba za su iya jure wannan wahalar da ake ciki ba. Sai dai duk da haka shugabannin sun yi haƙuri sun kuma wayar ma da 'yan Nijar kai, wasu sun gane, wasu kuma ba su gane ba. Sai kuma dalili na biyu, kamar yadda kuka sani dai, ƙungiya a duk inda aka ce an waye gari an samu rabuwa, to zai iya kasancewa wani daga cikin wanda ya fita daga cikin wannan wurin. Ƙaramin misali, idan kun yi duba yadda ƙasashen BRICS da kuma ƙungiyar nan ta Union European, wato Turawan yankin Yamma da kuma ƙasashen nan na BRICS, yanda ake ta samun cece kuce a ɓangarori daban-daban, inda ƙungiyoyi ne wato za a iya cewa kishiya, su ne manyan ƙungiyoyi na haɗin kan ƙasa da ƙasa a duniya wanda su ne kishiyoyi, irin ƙungiyoyin nan na BRICS da Union European. A kowane lokaci tare BRICS za ta yi yana daga cikin manyan tarurrukan da yake tada hankalin ƙasashen Turawan yankin Yamma, musamman ma taron da suka gudanar a wannan shekara ta 2024. Wanda Turawan yankin Yamma sun shiga cikin zillimi da tsoro da kuma rashin sanin wani hali ƙasashen suke ciki. Kuma kowa ya sani yadda ƙasashen nan na Turawan yankin Yamma ba su so su ga wasu ƙasashe sun taso wanda za su yi gogayya da su har ma su ce sun fice su. To wannan dalilin ne ya sanya wasu daga cikin shugabannin na ECOWAS ba su so su gani ƙungiyar nan ta AES ta fita daga cikin ƙungiyar, domin suna tunanin babu yanda za a yi wannan ƙasashen su samu koma baya. Baya da haka za su kirkiro manya-manyan abubuwa wanda za su sanya ba za su samu ci gaba ba, wato kuma za a samu baraka a ƙungiyoyin na ECOWAS, domin kowa ya sani ƙungiyar nan na ECOWAS ƙungiya ce wadda su wasu daga cikin shugabannin ba su farin ciki da abin da yake faruwa daga cikin ƙungiyar, wato umarnin da ake ba su ko kuma abin da ake sanya su je su aikata, wasu daga cikin shugabannin ba sa so.
Kamar yadda ƙasar Togo ta ƙi na'am da wannan takunkumi da aka ce sanya ma ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda ƙasar Benin ta yi na'am da wannan takunkumin, ita kuma ƙasar Togo ta ce bata amince ba. To kun ga wannan alamu ne wanda yake nuni da cewa wasu daga cikin shugabannin ƙasashen na ECOWAS su da kansu suna adawa da matakan da gwamnatin ta ECOWAS take ɗauka, ko kuma wanda ake bata umarni take ɗauka. To dalili na ƙarshe wanda zai sanya ku gane ba a so ƙasashen wannan na AES su ci gaba shine kowa ya sani yadda ƙungiyar ECOWAS take samun koma baya, ita kuma ƙungiyar AES take samun ci gaba, musamman ma wajen haɓaka tattalin arziki da kuma samun tabbatattun inci. To kenan kun ga duk wata ƙasa wadda take so ta samu makamancin abin da ƙasashen na AES ke samu, to za ta dawo cikin ƙungiyar AES ne, wanda ko ta tana cikin ƙungiyar ECOWAS, to ba shakka za ta shigo cikin ƙungiyar AES domin a yi wannan tafiya tare da ita, musamman ma nan da shekara ta 2026 zuwa da 20 da ƙarshen da 25. Kowa ya san yadda ƙasashen AES za su ci gaba da yardar Allah mai kowa mai komai. Wannan su ne kaɗan daga cikin dalilin da ya sanya ƙasashen AES suke ci gaba, su kuma ƙungiyar ECOWAS ba su so wannan ƙasashen na AES su ci gaba. Kuma kowa ya sani yadda ƙasashen AES suke samun goyon baya daga ƙungiyoyi, wato daga ƙasashe wanda suke mamba daga cikin ƙasashen birnin.